Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun waye gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Magidanta na kokawa game da tsadar ragunan da ake fama da su a sassan Kamaru. Ƙasar Saliyo ta nemi gudunmuwar ƙasashe wajen yaƙi da cutar ƙyandon biri da take fama da ita. Hakanan za ku ji cewar shugaban Faransa Emmanuel Macron ya taya ƙungiyar PSG murnar lashe gasar zakarun Turai. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Yayin da ake dab da gudanar da bikin sallar layya a sassan duniya, a Jamhuriyar Kamaru magidanta ne ke kokawa kan yadda suka ce raguna sun yi tsada sosai, abin da suka ce da dama daga cikinsu ba za su iya yanka ba a bana. Shamsiya Haruna na ɗauke da ci gaban labarin.
Babu raguna, sai mun je a ƙasan Chadi mu samu raguna. To muna ɓata kuɗin mu a hanyar nan, akwai sojoji da control da matsaloli a hanyar.
Wani dillalin raguna kenan da ke bayyana dalilan da suka haifar da tsadar su a bana. Magidanta da dama ne suka koka saboda tsadar raguna a kasuwanni, kamar yadda Umaru Usmani ke shaida mana.
To yanzu a kasuwa muka kama wata rago jaka 250, suka ƙi, suka ce sai jaka 300. Sallah na matsowa dai ragunan sai ƙara kuɗi suke yi.
Da dama daga cikin masu hada-hadar raguna sun ce bana fa babu kasuwa, amma dai suna fatan a samu a nan gaba kaɗan, kamar yadda Muhammadu Ibrahim ke cewa.
To yanzu ka kasuwa kan babu tukuna, sai lokacin sallah ya kusa, saura kwana 3 ko 5 suna zuwa a kasuwa, to amma muna sayar da ɗaya biyu na.
'Yan kasuwar dai na fatan gwamnati za ta taimaka ta rage masa harajin da aka kakaba musu domin rage wa magidanta raɗaɗin tsadar da suke ji, in ji Mamman Sule.
To matsalolin da muke fuskanta ya shafi abin da ake samu mu biya kamar haraji. Akwai na gwamna, akwai na sojoji, akwai na miri da sauransu. Ko a ina zai ka biya kuɗi, wani jaka 2, wani jaka 5. Kafin mu zo nan muna kashe wajen jaka 100. Bayan wannan kuma a wajen mu ragunan sun yi tsada. Yanzu ko samun abinci sai mun ƙetare ta Chadi muke samun ciyawa mai kyau.
Bikin layyar da ya kasance lokaci ne na annashuwa da farin ciki, amma ga yawancin iyalai a Kamaru, samun rago a bana ya kasance babban ƙalubale. Shamsiyya Haruna, RFI.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya nuna alhininsa bisa mummunan hatsarin motan da ya rutsa da tawagar 'yan wasan Kano da ke komawa gida daga gasar wasanni ta ƙasa da aka kammala a garin Ogun, wato garin Abeokuta na jihar Ogun. Shugaban ya bayyana hatsarin da ya faru a ranar Asabar a matsayin babban rashi ga ƙasar baki ɗaya, tare da miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan mamatan da kuma ɗaukacin al'ummar jihar Kano. Tuni dai gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ayyana yau Litinin a matsayin ranar hutu a jihar baki ɗaya domin makoki da kuma jajantawa iyalan 'yan wasan da jami'an da suka rasa rayukansu a hatsarin motan. To duk da daga Najeriya, babban abin da mutane suka fi kokawa da shi a yau shine tsadar rayuwa sakamakon yadda ake samun sauyin farashi kusan a kowane lokaci. To sai dai a cewar ƙaramin ministan ayyuka na Najeriya Muhammad Bello Goronyo, wanda ya halarci wani bikin ƙaddamar da aikin wani ɓangare na hanyar da ta tashi daga Legas zuwa Kalaba, ya ce tabbas rayuwa na tsawwala, amma kuma gwamnatinsu na ɗaukan matakai domin saita al'amura. Ga dai abin da yake cewa.
Akwai ciwo ƙwarai da gaske, akwai wahalhalu da 'yan Najeriya ke fuskanta. Muna ji a jika saboda me? Saboda duka 'yan Najeriya muke kuma kasuwa guda muke ci da sauransu. Amma dai babban abu shine mu sani cewa tafiyar da muke ta yi can da tana da gyara. Shi yasa shugaban ƙasa ya ce to a sake jarabawa, a diba a gani waɗanne hanyoyi ne za a bijiro da su waɗanda za a ga cewa an saita Najeriya ta zo ga turba mai kyau. Kuma shi ne ake yi. Don haka wahalhalun da ake sha na ɗan lokaci ne. Idan 'yan Najeriya suka ci gaba da hankuri, abubuwa za su bunƙasa. Yanzu mu duba mu gani Najeriya inda aka fito, duk lokacin azumi za ka zo ka tarar da farashin abinci ya hauhawa, har mutane suna sayan kayayyakin abinci su ɓoye. An waye gari yanzu wasu 'yan Najeriya wanda suke da muguyan manufa sun sayi abinci sun ɓoye abinci, farashi ya faɗi, sun yi asara. Saboda me? Saboda akwai stabilization.
Ƙaramin ministan ayyuka na Najeriya Muhammad Bello Goronyo kenan.